Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa.
Ok, salamu alaikum a Malama Amina, barkanki da shigowa cikin wannan shiri na kyautata zamantakewa tsakanin iyali. Topic ɗin da muke tattaunawa a kai shine ana yawan zargin Hausawa da yawan mace-macen aure da kuma yawan ƙare-ƙaren aure, ta yadda za ki ga wani Bahaushen ma da zai ƙara aure, in aka kalli ma'aunan zahiri, economic status ɗinsa, wato a matsayin tattalin arzikinsa, bai kamata ma ya ƙara aure ba, amma duk da haka sai ya zage ya ƙara aure, wanda ake ganin shi yake ƙara zamo kawo matsalar zamantakewa a cikin Hausawa da musamman Hausawa musulmi na arewacin Najeriya. A ganin ki a matsayin ki na mace, menene kike ganin yake janyo misali wannan ƙare-ƙaren auren ko kuma mace-macen aure a cikin Hausawa, musamman ƙare-ƙaren auren?
Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Da farko dai sunana Amina Abdullahi. Abubuwan da dai suke kawo mace-macen aure suna da yawa. A wasu lokutan daga mazan ne, a wasu lokutan kuma daga matan ne, a wasu lokutan kuma iyaye ne suke janyowa. To yanzu dai zan fara magana akan na matan ne. Yawancin matan Hausawa gaskiya yawanci wanda na sani, ba dai duka ba, gaskiya ba su iya kula da hakkin aure ba. Don kwata-kwata ba su san yanda ake kula da miji ba. In aka zo maganan girki, zero, ba su iya girki ba. Miji zai fita waje ya je ya sha wahala a rana, ya je ya nemo abincin ci ya kawo gida. In ya kawo gida kuma, mata yana zuwa gida mata ba za ta yi mishi babu gaisuwa, babu maraba, babu komai. Za ka ga mai gida ya shigo gida, mata tana zaune a cikin falo tana kallon sa kamar akuya. Haka zai zo ya wuce, ba za ta gaishe shi ba, zai shiga gida ya je ya aje. In ma ya zo da kayan abinci ne a hannu, tana zaune tana jiransa shi ya kwaso duk kayan abincin ya shigar da su ciki. Maimakon ta sa hannu ita ma ta taimaka masa wajen su shigar da waƴannan kayayyakin abincin. Duk da dai ba cewa na yi ta riƙa ɗaukan abubuwa masu nauyi wanda ba za ta iya ɗauka ba, amma dai akwai kayan abinci wa'inda ba su da nauyi da mutum zai iya ɗauka, mace za ta iya ɗaukawa ta shigar da su ciki. Haka mai gida zai wuce ya shiga ciki bayan abincin nan an dafa shi babu daɗin ci, za a je a ajiye masa, ya sake zuwa ya je ya zauna, dama ga ɓacin ran ba a gaishe shi ba ya kwaso rana, ya sake zuwa ya zauna yana cin wannan mataccen abincin mara daɗi. Haka in ya gama ci, yana gama ci, ba za ta zo irin ina irin a zo a zauna a ɗan yi hira da mai gida ko wani abu ba, a'a, duk ba za ta yi wannan abun ba. Kawai ita dai burinta dama ta yi aure ne, ta riga da ta yi aure, so bata damu ko ya mai gidan will feel about yanda take rayuwarta ba. To gaskiya dai yawancin matan Hausawa ba su san cewa ba iya maganin mata ne ke ajiye namiji ba. Su tunaninsu iya shi kaɗai kawai yake ajiye namiji, maimakon wayannan irin su kulawan da respect ɗin nan, babu girmamawa. Mata da safe za ta tashi ta kalli mijinta, ta zo ta wuce shi, ba za ta gaishe shi ba. Ya dawo daga wajen aiki, ba za ta gaishe shi ba. To dan Allah fi sabilillah, idan wannan mijin ya saki matarsa sai a ga laifinsa a ce ya sake ta? Ni gaskiya ban ga laifinsa ba, tunda mutum ma ya mata magana ta gyara, ba ta gyara ba. Wasunsu ma ƙazamai ne tsakani da Allah, babu tsafta. Gaba ɗaya duk qualities ɗin matar aure ba su da shi, kawai dai sa'a suke su shiga gidan miji an auro su, shikenan sai zama kawai suke, ba abin da suke, kara zube, stay at home housewives ne su ɗin. Amma kuma ba abin da suke yi na housewife, su dai su zauna a gida a ciyar da su, a yi musu komai da komai, ga rashin kunya, ga rashin ladabi, ga rashin biyayya. Iya abin da kawai suka sani shine su dai a kawo musu su ci su sha. To kaga irin wannan namiji idan ya ga ba zai iya daurewa ba, duk da ya yi ƙoƙarin ya ga ya gyara zamantakewarsa da matarsa, idan hakan ta ci tura, ƙarshe dole ya rabu da ita ba yanda ya iya. Kaga wannan ma yana cikin abubuwan da yake kawo mace-macen aure. Sai na biyu, za mu dawo kan iyaye. Iyaye na taka rawa wajen mutuwar aure sosai. Wasu iyayen ba sa bincike kafin su aurar da 'ya'yansu. Da zaran wani ya zo, kawai daga zuwan wani in ya zo ya ce musu yana son 'yarsu, In sun ga alamun yana da kuɗi, shikenan ba za su damu su duba wannan history ɗinsa, su duba yanayin rayuwarsa, yanda yake yin komai a rayuwa haka ɗin nan dai da wannan addininsa, duk ba su damu da wannan ba. As far as su za su aurar da ‘yarsu, a ce ta yi aure kuma ta shiga gidan mai kuɗi, shikenan burinsu ya cika. Irin wannan ‘ya'yansu suna fuskantar wulaƙanci daga wajen wannan mazajen, daga ƙarshe ma har auren ya zo ya mutu. Ka ga wannan ma iyaye sun taka rawa wajen mutuwar aure. Akwai wata wacce na sani, mahaifinsu ce mata ya yi, shi ya gwammace ya ajiye bazawara a gidansa da akan ya ajiye budurwa. Me yasa ya faɗa mata wannan? Kawai ce masa ta yi, "Baba, yanzu na kawo wannan ba kai bincike a kansa ba, kawai za ka ce za ka ba da aurena?" Shi a nashi tsarin in fa ‘ya ta kawo miji shi baya bincike, kawai aurar da ita yake. To ta ya wannan auren zai za a kai Alhamis, za a ga Alhamis da Juma'a mai kyau? Ai aka ce Juma'ar da za ta yi kyau tun Laraba ake gane ta. Wasu iyayen kuma suna tursasa ‘ya'yansu zuwa cikin auren da ba su yi niyya ba, wato auren dole kenan. Auren dole ma a ƙarshe dai in har dai ‘ya'yan nan ba su settling tsakaninsu, ƙauna ya zo ya shiga tsakaninsu daga baya ba, dole wannan auren ya zo ya mutu daga baya. Ka ga ai ba a yi riba ba, ina amfaninsa? Wasu iyaye mata kuma da zarar sun ji mijin ‘yarsu ya ce zai ƙara aure, suna iya yi wa ‘ya'yansu huɗubar tsiya, su ce musu gara su fita daga gidan miji, har ma zuwa za su yi su je su titsiye mijin su sa shi a gaba su ce sai ya saki ‘yarsu don ‘yarsu ba za ta zauna da kishiya ba. Wanda kuma kowa ya sani cewa a musulunce wannan ƙarin aure ba haramun ba ne. Yanzu dai na dawo kan maza. Wasu mazan ba sa sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura musu a kansu. Kwata-kwata sun ɗauka kawai idan suka yi aure ba su da wani haƙƙi, mace ba ta da wani haƙƙi a kansu, sai iya su kaɗai kawai suke da haƙƙi a kan mace. Wasu kuma suna sauke haƙƙin ciyarwa da tufatarwa, amma kuma emotional feelings ɗinta gaba ɗaya suna neglecting ɗinsa, wanda kuma kwata-kwata bai dace ba. Neglecting ɗin emotional feelings yana building ɗin tsana tsakanin ma'aurata saboda babu communication, and kuma kowa ya san cewa communication yana taimako wajen fahimtar juna. Mace tana son a nuna mata so da ƙauna, tana son mijinta ya riƙa tarairayanta. To wasu mazajen ko kamar dusa haka suke, ko kuma dutse wanda bai da feelings. Wasu za ka gan su a waje suna fara'a da mutane normal normal, su yi wasa da dariya, da zarar suna zuwa ƙofar gidansu sai su haɗe fuska kamar boss. Sai su shigo gida kamar filin faɗa suka shigo. Suna muzurai suna shan kunu. In general, mutane da dama yanzu ba aure suke saboda Allah ba, kuma duk abin da aka gina ta ba saboda Allah ba, ƙarshe gaskiya ƙarshenta ba ta yin kyau. Wasu suna auren mace don kyau, wasu don gashi, wasu don surar jikinta, wasu kuma don sha'awa ne. To wanda kuma at the end of the day in aka zo aka shiga gidan auren ya zo ya ga babu gashin ko kuma surarta, wani abu dai, wani tsautsayi dai ya faɗa kanta, wannan abin da yake burge shi ke ba shi sha'awa ya sa shi ya aure ta baya hakan yana iya kawo mutuwan aure. In ka yi aure don son ranka, gaskiya a ƙarshe dai ba za a haifi ɗa mai ido ba.
Ok, to yanzu Malama Amina, akwai kamar to me za ki ce dangane da abin da yake janyo maza suke ƙara aure, wanda a zahiri ma za ka ga wani bai kamata ba? To misali ke me kika ga yake janyo haka misali?
Rashin kulawa, rashin tsafta, rashin ladabi da biyayya, duk waɗannan abubuwan suna sa namiji ya ji yana son ya ƙara aure. In har zai samu duk waɗannan abubuwan a wajen wata mata daban, dole ya ƙaro aure. A wannan yanayi da muka tsinci kanmu, namiji za ka ga ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura masa, amma in ya dawo gida matarsa ta gida babu godiya kwata-kwata, ba ta gode masa. Wannan abun ma zai dole ya sa namiji ya tunzura namiji ya sa shi ya ƙara aure. Wani lokacin kuma namiji yana da ra'ayin ƙara aure ne kawai don kanshi, don yana son ya ƙara auren ko kuma don wani buƙatu nasa na daban dai. A wasu lokutan kuma iyaye ne suke tursasa namiji su sa shi ya ƙara aure, duk da bai da niyyan aure, su za su sa shi ya yi aure don dole.
To tambaya a nan shi ne, yanzu mutumin da da ƙyar yake rayuwa kuma yake fama da kansa yana ƙarma-ƙarma, wannan dalilan da kika faɗa eh ban ce babu su ba, amma mene ne haƙiƙanin ke kike tsammanin ya sa mutum da da ƙyar yake rayuwa kuma sai ya je ya ƙara cicciɓo wata ya kawo ta cikin rayuwarsa, alhalin na gidan ma kamar akwai matsaloli da ba a warware su ba.
Wasu suna da imanin cewa aure yana kawo buɗi. In ka lura, yawancin masu mata da yawa talakawa ne. Wasu suna ƙarin aure saboda burinsu su tara ‘ya'ya masu yawa. Wasu na ƙarin aure saboda gasa, ba wai don suna da buƙatan ƙarin auren ba ne, kawai don sun ga abokinsu ƙila yana da mata biyu, a'a wannan yana da mata uku, ko kuma ƙanin shi matansa huɗu, waye ya mutu waye ya dawo. Za ka ga suna tare da abokansu ana yi musu gori, ana ce masu ba su da bambanci da gwauraye, ai duk mai mata ɗaya bai ji daɗin aure ba. To wannan abun ma yana sa wasu su ƙara aure. A ƙarshe dai shawarar da zan ba wa maza da mata shi ne su ji tsoron Allah, su riƙa yin aure saboda Allah, kuma su riƙa sauke haƙƙoƙin da Ubangiji ya ɗaura musu a kansu. Maza su kasance suna ciyar da matayensu, suna tufatar da su, kuma suna nuna musu so da ƙauna. Mata su kasance masu ladabi da biyayya ga mazajensu, su nuna wa mazajensu so da ƙauna, su riƙa kula da gida, su riƙa tsafta gaba ɗaya. Iyaye kuma su riƙa providing guidance wa ‘ya'yansu, su ba su tarbiyya mai kyau. Kuma iyaye su daina aurar da ‘ya'yansu kamar neman kai suke yi, domin wannan yana janyo a auro mutumin da bai dace ba, kuma hakan sai ya janyo aure nan da nan ya mutu.
Ok, to Malama Amina, mun gode da wannan gwalagwalan gudunmawa da kika ba mu, kuma da fatan idan aka turo mana da tambayoyi akan wannan abu naki, za ki dawo ki ba mu amsa, sannan kuma wasu ɓangarori da muke buƙatar ki buɗa mana, ki ba mu kamar details, additional details, idan mun gayyace ki a wani lokacin za ki daure ki amsa mana gayyatar mu. Mun gode da wannan ziyara da kika zo mana.
Insha Allahu duk sanda aka gayyace ni zan sake dawowa, kuma na gode sosai da dama da aka bani.
Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?